Da girma shugaban karamar hukumar Gagarawa, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa, malami kuma malaminmu, Honorable Dr. Abdullahi Sa'idu, manyan baki suka halarci wannan wuri, al'umma, musamman matasa na karamar hukumar Gagarawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka gabatar da ni, sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Alhamdulillah, yau na dawo gida domin gada a jihar Jigawa. Da farko zan yi godiya ga ita kanta wannan ƙungiya da shi kansa mai girma shugaban wannan karamar hukuma na ganin yadda ya ba mu dama ya gayyato da daga wannan wuri wanda na ji daɗi sosai, gani nake kamar cikin gidana na dawo. A wannan wuri an yi maganganu da yawa masu ma'ana, wanda ba ma sai an je wajen waɗanda suka gabatar da lecture a wurin nan ba, ko iya abubuwan da mawaƙan nan suka faɗa, to shi kada ya kasancewa an ci gaba kuma an kai saƙo da yawa, saƙo na zaman lafiya, saƙo na haɗin kai gari, saƙo na ci gaba. To muna godiya, Ubangiji Allah saka musu da alheri gaba ɗaya. An nemi na ba da bayanai na wasu abubuwa, to amma dai ni abin da zan fara faɗa shine, a kafin social media ban taɓa fita ƙasar waje ba sai sau ɗaya. Sau ɗaya na fita ƙasar waje. Sau ɗayan nan kuma, alhamdulillah, yan ƙaramar wannan hukuma sun suka biya mun komai tun daga inda nake suka kai ni har ƙasar waje. To da Allah ta ba musu ayi musu godiya. Waɗannan mutane guda biyu ba kowa bane. Na ɗaya akwai abokina Nura Habu, na biyu kuma akwai mai girma shugaban karamar hukuma. A lokacin muna makaranta a Gumel Science Secondary School, Laute Gumel, ranar Lahadi an ba da outing, suka biya mun kuɗin mota muka je Mai Gatari, daga can muka tsallaka a ƙasar Nijar a Lado. Kamar manta da wannan ba. A ɗaya daga cikin amfani na social media shine, idan za ka yi amfani da kafafe na social media, to ka tsarkake niyanka. Duk abin da za ka yi, ka yi abu da gaskiya da kuma riƙon amana. Abin da ake nufi shine, duk abin da ka san cewa in kai zai ci mutuncin wani, zai ci zarafin wani, to ka san cewa wannan ba daidai bane. Kuma idan fa kai ƙarar ka, kamar yadda masu lecture suka gabatar, jami'an tsaro fa kama ka za su yi. A irin posting da nake a social media, an taɓa sai na ga an turo min sako ta inbox. Ta dalilin bin wannan saƙon sai na ga gayyata ce zuwa wata ƙasa, wai za a je za a yi wani security meeting, wanda kuma daga nan sai na sanar da manyan mu, wanda kuma aka bani dama na je. Da na je ƙasar Mauritania, sai na ga cewa a wannan wurin ni kaɗai ne matashi ƙarami, duk manyan mutane daga shugabannin 'yan sanda sai DSS, manya sosai, wasu ma sun yi ritaya. To alhamdulillah, bayan na je ta dalilin social media da aka yi taro a wannan wurin, a wannan ƙasar, na kwanaki guda 4. Daga nan kuma da za a je wani taron ƙasar America, sai ga wani saƙon ta social media an gayyace ni ƙasar America. Kun ga ba dan social media ba, banda ƙasar da kuka fitar da ni daga Gagarawa aka fitar da ni, to da zan ce ba zan taɓa zuwa wata ƙasa ba. Amma ta dalilin social media sai ga na je ƙasar Mauritania. Da na tafi America, ni ne Germany har America kuma alhamdulillah wani abu ne da ba zan taɓa manta da shi ba. Na biyu, duk inda mutum ya shiga ya tabbatar cewa ka san daga inda ka fito. Duk abin da na je na yi a waje yanzu, idan na bar jihar Jigawa na fita wata jihar, duk abin da na yi to ana kallon ɗan jihar Jigawa ake kallo na. Idan na yi daidai, jihata nake yi wa. Idan na yi ba daidai ba, jihata nake wa. To jan hankalin da zan muku a matsayin ku na matasa shine, duk abin da za ku yi, ku yi abin da na farko jihar ku za ta ƙara mata mutunci, za ta ƙara mata kima. Sannan kuma in an shigo cikin jiha, duk abin da kai karamar hukumar ka, duk abin da kai kasancewa za a ce ai dan Gagarawa ne, to kaga kai kanka ba wai kana kawowa abu mai kyau ne zuwa ga karamar hukuma ba, kana neman sai dai maganganu mara kyau. Amma alhamdulillah, duk inda ka je kaga dan jihar Jigawa ko ina ne, to alhamdulillah ka san akwai tarbiyya, akwai ilimi, akwai kuma sanin ya kamata. To dole ƙara godiya na wannan dama da aka bamu. Sannan a jan hankalin da zan yi muku na gaba shine a kula da wani abu da yake faruwa yanzu. Ranka da a lokacin da idan ana so a san waye kai, ta ake sa a san yadda waye mutum? Su ake sani za a san mutum? Na kusa da in ana so a san mutum waye shi, to su ake ta wa ake bibiya? Abokanansa. Idan ana so a san kai wane ne, to na farko za a nemi su waye abokananka. Daga abokananka za a gane cewa kai ga yanda kake. In abokananka da yan shaye-shaye ne, to kai ma za a kalle ka ɗan shaye-shaye. In ana ganin abokananka duka mutanen kirki ne, to za a yi maka kallon mutanen kirki. In ana ganin abokananka wasu malamai ne, to kai ma kallon malamai za a yi maka. To wannan da kenan. Yanzu abubuwan fa ya canja. Yanzu idan ina so na san mutum ko kana so ka san mutum, abu ɗaya ne kawai: ka san wayarsa, sannan ka san social media ɗinsa.
Duk wanda ka je ka ɗauki sunansa na social media ka sa, ka duba abubuwan da yake posting, za ka san waye shi. Sannan duk wanda ka karɓi wayarsa, ka shiga cikin wayar, za ka san waye shi. Misali, idan yana da karatuttuka, za ka san karatuttukan waye yake ajiyewa. Abin da ya sa na ji hankalinku, masu kyamara ku sauke ita malam ko a sauke kyamara.